Wani kes da aka kawo mana a sati 2 da ya wuce nan, yan uwa da yawa anan sun san abin da ya faru. Wani bawan Allah ne, abokinsa ne ya rasu. Abokinsa, wannan maganan ba ta wuce sati 2 ba. Abokinsa ne ya rasu. Yana daga cikin waɗanda aka sa wajen bincikan waɗanda suke bin abokinsa bashi. Sai ya je ya haɗa baki da wata mata, ya shirya mata ta zo ta ce tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. Yar uwarsa ce, ya je kitsa mata. Yana fa daga cikin don aminci waɗanda su suke bincikan masu bin bashi. Sai ya haɗa baki da matar akan ta zo ta faɗi tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. Ya shirya mata, ta zo ta yi bayani a gun iyalan mamaci. Ta ce tana bin wani kuɗi na kaza da kaza da kaza da kaza, ta lissafa yadda ya shirya mata. Aka ba ta takarda ta sa hannu, aka ƙirga kuɗinta aka ba ta. Wannan da bakinta take gaya mini. Aka ƙirga kuɗinta aka bata. Da suka tafi, don daga inda ta karɓi kuɗin ma gidansa ta je, ya je ya same ta ya karɓi kuɗin, abinda ya bata wallahi bai wuce 1/3, bai kai 1/3 abinda suka karɓa ba. Ta tafi. Ta ce tun da ta karɓi kuɗin nan ta tafi gida ta gagara bacci. In ta kwanta ta ce haka take wayan gari tana tunanin yanzu kuma zaluncinta har ya kai kan mamata. Bayan sati guda sai ta dawo ta zo ta same shi, ta ce mishi, wani abinda muka yi nan ya dame ni, ni gaskiya na gagara samun sakat. Ta ce zan dawo ma da kuɗin nan da ka ban, ka haɗa da kuɗin da yake wajenka mu mayar wa mutanen nan. Ya ce mata wannan ai ba komi ba ne, karki wani ɗaga hankalinki, kaza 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 kaza. Haka ta tashi a cikin damuwa ta tafi. Wallahi da yin maganan sun da shi ma rasuwansa kwana 5. Wallahi abinda ta gaya mana kwana 5. Saboda haka tsakaninsa da abokinsa ba su wuce sati 2 ba. To jin shi ma kuma ya mutu, to sai ta dugunzuma. Ina kwance iyalaina suka zo suka ce mun ga wani kes. Na tashi na fito. Ta zo ta mayar mun da komi. Na ce mata to taimakon Allah gare ki da ke tukunna baki mutu ba, domin yanzu mai kuɗi yana jiran ku, shi dai babban boss ya tafi. Ke ki yi ƙoƙari ki biya kuɗi. Na ce kuɗi dama yana kanki ne, domin ke kika je kika ce wa iyalansa kina bin sa bashi. Shi wannan ya shirya miki ha'inci ne da cin amana, amma ke ce kanwa uwar gami, don ke kika buɗi baki kika ce kina bin sa bashi, kuma da aka ƙirga dukiyar magada wa ke aka dankawa. Na ce to kuɗinsu yana hannunki, ki shirya maza ki je ki mayar musu da kuɗinsu. To yanzu wannan deal da aka shirya ba shi ɗan ne ya shirya musu ba? Shi ya san saura mishi kwana 5? Haka ne. Karka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda. In dai abu ba kyau, wallahi malam za a iya shirya abun da daddare. Allah ka samu gobe za a yi sallan azahar a masallacinku da kake sallah kai kana kwance a kabari. Bare kuma mutuwar nan ba irin wacce baka gani ba. Kun kai mahaifinka, kun kai wan babanka ko kanin babanka ko mahaifiyarka ko yatta ko kanwarta ko kaninka, ga sunan dai iri-iri. Abu ne da gaske yake faruwa, da gaske yake faruwa. So ka zauna a cikin saƙon Allah daga aya ta ce ba kyau.
Ka zauna a sabon Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba kyau, ka zauna kana cewa kai ka gagara bari. Ka bari kawai, ka bari, ka ci gaba da kuma neman taimakon Allah ya taimake ka akan tuba daga wannan laifin. Bayan Allah kuma su saka addu'a. Allah ya fi mana laifuffukan mai karɓi tuban mu. Kale ce fiha tahayauna wa fiha tamutuna wa minha tukrajun. To sai Allah ya ce
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ya bani Adama, Allah sai ce ya ku 'ya'yan Adamu, ba mu ba kenan? To wasiya ya dawo kan ya bani Adama. Allah ya ce ya ku 'ya'yan Adamu, qad anzalna alaikum libasan. Allah ya ce haƙiƙa na saukar muku, na baku tufa yuwari sau'atikum, wadda zai rufe muku tsiraicinku. Allah ce daga cikin baiwa da na muku, daga cikin rahama da na muku, na samar muku da tufafi. Allah ce da za ku dinga rufe tsiraicinku da shi. Warishan, Allah ce na ba ku suturar da za ku yi ado da kwalliya da ita. Alkyabba kan ai ado ake yi da ita, babbar riga kan ai ado ake da ita. Allah ce to na muku wannan baiwa, ma'ana karfa ku bari tsiraici ya same ku, kar ku bari tsiraici ya same ku. Warisha wa libasu takawa zalika khair. Allah ya ce tufa na tsoron Allah, Allah ya ce wannan kuma shine mafi alkhairi. Duk suturar da za ka yi wa kanka, duk suturar da za ka yi wa kanka, sutura na tsoron Allah, wannan shine sutura. In ba sutura na tsoron Allah, wannan suturar ba za ta suturce maka tsiraicinka. Idan ba sutura na tsoron Allah, wannan sutura ta jiki ba za ta rufa ma asiri ba, ba za ta suturta ka ba, ba za ta rufa maka asiri ba, ba za ta rufe maka tsiraicinka ba. Wa libasu taqwa zalika khair. Allah ya ce tufa na tsoron Allah, ka zan mai tsoron Allah, ka zan mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Ka zan mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce zalika min ayatin lahi, wancanenka dukkan waɗannan bayanai Allah ya ce na daga cikin ayoyin Allah, la'allakum yadhakkarun. Allah ce ko sa wa'astu idan mun musu bayani. Allah ya sa kuma muna cikin waɗanda suke wa'astuwa in sun saurari ayoyin Allah. Jama'a sai mu kwana nan.